Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 40. A ranta ta ji daɗin sauyin, ko ba komai wasu abubuwan za su zo da sauƙi a gidan. Domin dai yana daga cikin mutanen da suka ɓata gidan da wasu dokokinsa. Ta ce, "Baba Manu, ina Abida da Abbati?" Ya ce, "Anti Hinde uwar Abida da Abbati, ashe baki manta da su ba. Abida tana nan, Abbati kuma har yanzu ba a san inda ya shiga ba, ko ya mutu, ko yana raye." Ta ce, "To ina Abida ɗin?" "Ai ba ta zama a gidan nan, wani lokaci ma sai ta kwana biyu ba a san inda take zuwa ba. Wasu dai sun ce wai Yalwa take zuwa neman Abbati, wasu kuma wai makarantar koyon menene? Ko auren nan na so a haɗa da ita, ko za ta natsu, amma ta ce ba ta so. Gashi ta samu mai son ta kamar zai mutu, amma ta ƙi. Don Allah tun da kin zo, ki taimaka ko za ta saurare ki. Anti Hinde, Abida ta zama mara kunya mara tsoro, ba ta kunyar zagin kowa a gabansa, a ciki kuwa har da ni. Da yake yanzu yarona ya sauya mana tunaninmu na aurawa mutum wanda baya so, yanzu duk wanda kika ga an aurawa to dama suna son juna ne." Anti Hinde ta ce, "Dama kana da yaro ne? Kuma waye yake son Abida ɗin?" Ya ce, "Eh, labari ne mara daɗin ji, amma dai ina da yaro, kuma shi ne yake son ta, amma ta ƙi sauraronsa." Anti Hinde ta cika da mamaki, ba ta sake cewa komai ba, tunda dai Allah ya sa babu ita a cikin auren. Nan aka kawo musu ruwa da abinci. Mama dai tana ta kallon yadda ake ta girmama Anti Hinde kamar wata zinariya. Abida kuwa tana shigowa gidan aka fara faɗa mata cewar Anti Hinde ta zo, amma ko a jikinta kamar ma bata san wace ce Anti Hinde ɗin da ake faɗa ba. Hannunta riƙe da baƙar leda ta nufi sashensu, tana tafiya a hankali kanta a ƙasa, ba ta ko kallon kowa, duk da yake cikin gidan cike yake. Ba don ma an ɓata mata rai a gurin aikin ba, da ba yanzu za ta dawo ba. Tun kafin ta ƙaraso ta hango shi tsaye a ƙofar shiga ɗakinsu. Kallo ɗaya ta yi masa ta ci gaba da tafiya, har ta wuce shi sai ya kira sunanta. Ba ta tsaya ba, ta ci gaba da tafiya, har ta shiga ɗakin a ranta tana jin a duniya ba a taɓa yin halitta mara amfani da zuciya irin wannan ba. Sam ita ta daina masa kallon mutum sai dabba, kamar yadda ta saba faɗa masa. Ita a irin tsarin zuciyarta, ko sau ɗaya mutum ya nuna baya yinta, to ta rabu da shi kenan har ƙarshen abada. Bare kuma har mutum ya dinga wulaƙanta ta haka, kuma ta ci gaba da binsa. Wallahi ba a yi wannan mutumin ba. Sai ya biyo ta, ya ce, "Tun safe da kika fita sai yanzu kike dawowa?" Kamar ba za ta yi magana ba, amma kalmar ta mata zafi. Sai ka ce wanda take zamansa? Ta ce, "Ko za ka hana ni ne? Da zan iya ai da tuni na hana ki." Har ya buɗe baki zai ci gaba da magana, ta ce, "Ba ni da lokacin sauraron ka, idan ka so ka ci gaba da yi." Ya ce, "Wai ke wacce irin zuciya kike da ita ne? Komai baya wucewa a gurinki?" Ta kalle shi sama da ƙasa. Har ga Allah da ana buɗewa mutum zuciya a nuna masa abin da ke cikinta, to tabbas da idan ya ga irin tarin tsanar da ta yi masa, da shi da kansa zai daina ko mata magana. Amma kuma ba a gani, sai dai za ta ci gaba da nuna masa a lafazinta da motsinta daga shi har ubannin nasa biyu. Ta ce, "Ai wallahi tallahi har a lahira gurin da ake tsayawa a yi hisabi, ba zan manta da kai da ubanka da ƙanwarka ba. Ka san me? Ni fa ina maka kallon dabba ne wanda ba shi da shamaki da uwa da ƙanwa wajen dabbancinsa. Ban taɓa haɗuwa da ƙasƙantaccen mutum irinka wanda Allah ya kwashe masa albarka irinka ba. Kamar yadda ka faɗa min a baya, cewar tsakaninka da 'ya'yan talakawa sai dai ka kwanta da su ka ba su kuɗi. A lokacin na yi mamaki. Sai dai tun da na samu labarin yadda aka same ka, sai mamakin ya tafi. Domin ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Kuma babban kuskuren da za ka yi a rayuwarka shi ne ka ci gaba da min magana, domin wallahi na tsane ka, na tsani komai naka. Kai, wallahi ko mutum na gani ya yi magana da kai, daga ranar na zana layi a tsakanina da shi bare kai." Tana faɗa ta buɗe baƙar ledar nan da ta shigo da ita, sai kuwa gashi ta fito da fantasi mai sanyi, ta buɗe ta kafa kai, sai da ta kusa shanyewa ta wurgar da sauran waje. Lokaci ɗaya zuciyarta ta fara yin sanyi daga zafin da ta yi. Abida ta ƙara girma sosai da yake doguwa ce dama.
Izuwa yanzu ƙirjinta sun fito, sai dai ba masu girma ba. Asalin kyawunta ya ƙara bayyana. Daga shekara ɗaya baya zuwa yanzu, ba za ta iya lissafa adadin samarin da suke bibiyanta ba. Wasu da zagi da cin mutunci suke rabuwa, wasu kuwa ko magana ba ta musu. Akwai wani mutum ɗaya da shi ma ya sako ta a gaba a gurin da take koyon aiki. Tun ba ta masa magana har dai ta fara zaginsa, domin dai ta lura kamar ɗan iska ne. Ko a gidan marayun ma mutum kusan huɗu ne har da Bilal suke nunawa cewa suna son ta. Baba Manu da kansa ya dinga roƙonta, amma shi ma ta gaya masa maganganun da sai da ya yi kuka. Tun daga lokacin kuwa tsoron yi mata magana yake. Shi kansa Bilal ɗin kullum cikin faɗa masa magana take, amma ya kasa haƙura da ita. Shi kullum ma ƙara burge shi take. Har yanzu ba ta da ƙawa ko aboki, haka take yin rayuwa ita ɗaya. Kullum cikin addu'ar idan har Abbati na raye Allah ya bayyana shi take, idan ya mutu kuma Allah ya yi masa rahama ya ba ta haƙurin rashin. Amma a jikinta tana jin cewar yana raye. Yanzu haka makarantar koyon kwamfuta ta shiga, bayan ta koma school ɗinsu na cikin gidan marayun, wanda har da Bilal ɗin a cikin masu koyarwar. Ganin yadda yake shige mata ne yasa ta daina zuwa. Ya ce zai dinga koya mata, amma ko ranar sai da ta yi masa zagin tsamar nama. Tana ci gaba da harkar social media da account ɗinsu na da, yanzu ya fi da karɓuwa sosai. Ko ta nan ba ƙaramin kuɗi take samu ba, ga kuma kuɗaɗensu na nan ta ajiye har sai ya dawo. Har yanzu tana nan da wannan halin nata na rowa, gashi kuma ya haɗu da wannan rashin shiga sabgar kowa. Sai ta shigo da abu ta ci ta ƙoshi, ko ta ajiye ko kuma ta fita waje ta zubar. Su kansu kowa ya gane ta, babu wacce take mata kwaɗayin wani abu da za ta shigo da shi. Hatta gwatanta da suka yi mata kaɗan zubarwa ta yi. Sam ba ta yarda da kowa a gidan, kuma ba ta cin komai na gidan, idan ka cire kwana da kuma ruwan wanka da wanki. Shi ma ɓangarensa haka ne, bai san cewar wannan sabon da ya yi na tarayya da mace yana da illa ga rayuwarsa ba, har sai da ya yi wata ɗaya bai yi ba. Shi baya wuce sati. Sosai ya shiga tashin hankali, wanda har rashin lafiya sai da ya yi. Dama ba iya cin abincin gidan yake ba, don ya shafe wata 4 kafin ya fara sabawa. Ga shi garin Yarma ƙauye ne, ko wutar nefa ba a samu sosai, ga sauro kamar ana ambaliyansu. Sosai ya kai ƙarshe na buƙata, ga shi nan ba shi da wani sirri, domin dai a yadda yake ji ko ɗakin yaran gidan zai iya shiga ya yi abun da zai yi. Don yadda ya shiga ɗin ne fa, dole sai ya samu natsuwa zai dawo daidai. Kuma ga shi ya yi alƙawarin dainawa, ko don ya gyara rayuwarsa. A ranar haka ya kwana yana ƙaryar ciwon ciki, sai murƙususu yake kamar mace mai period. Daga ya ji muryar mace abin zai ƙara taso masa. Sau uku yana yunƙurin shiga sashen yaran gidan yana fasawa. Haka ya dinga fama, har dai ya kasa jurewa yake biya wa kansa buƙata da hannu wasu lokutan. Har ta kai ta kawo Baba Manu ya gano halin da yake ciki, kuma bai ɓoye masa komai ba, ya faɗa masa halin da yake ciki, akan yana da jin buƙata ne a irin halittarsa. Ai kuwa nan take ya ce aure za a yi masa, shi kuma ya ce ga wacce yake so. Ko da ya ji bai yi mamaki ba, domin dai ya san a kanta ne komai ya faru. Baba Manu yana tsoron karfa wata rana ya shiga ɗakin yara, domin dai irin wannan matsalar aure shine kawai mafita. Gashi kuma ya ce ga wacce yake so. Baba Manu ya faɗa masa cewar ai tsarin gidan nan ana aurawa kowa wanda aka ga dama ne. Don haka ko ba ta so dole ne sai ka aure ta. Amma Bilal ɗin ya ce shi baya son haka. A bari ita da kanta ta ce tana son sa. Kuma ya ba shi shawara akan a daina yin auren dole, kowa ya dinga kawo wanda yake so. Shi ya yi alkawarin da kanta za ta amince da shi. Da ƙyar ya yarda, amma duk da haka ya ce masa ya yi auren ko don gujewa wata matsalar. Sai dai ya ce zai kula da alkawarin da ya yi. Duk da ya ji zafin maganar da ta yi masa, sai ya yi murmushi kawai yana binta da kallon burgewa. Kullum tsaf-tsaf za ka ganta, gashi ba ta saka kayan mata, daga riga da wando sai riga da wando, kuma hakan kyau yake mata. Ya ce, duk abin da kika ga dama ki faɗa, domin na cancanta, amma dan Allah ki daina haɗa ni da dabbobi, domin ba na so, kuma ko Allah bai haɗa mutum da dabba ba. Ya faɗa da muryar tausayi. Ta ce, ai gara ma dabbobi, haka Allah ya yi su, amma kai fa, ka ɓata wa yara rayuwarsu, hatta ni kaina ka so ka ɓata min tawa rayuwar Allah ya kare ni. Kai a tunaninka ina maka kallon mutum ne? Ko gida ɗaya da ka ga na zauna da kai, ina da dalili na ne, ba don haka ba? Suna cikin haka, Wasu daga cikin yaran ɗakin mata suka shigo. Hakan ya sa Bilal ya fita, bai sake cewa komai ba, domin baya son ta faɗa masa magana a gaban wasu. Idan daga shi sai ita ne zai jure. Abida ta ɗauki bokiti ta fito kenan za ta samo ruwa, sai ga Anti Hinde ta nufo ɗakin. Tun daga nesa suka gama ƙarewa juna kallo, yayin da Abida ta ɗauke kai kamar bata kalle ta ba. Ta tsaya a gabanta tana kallonta, sai ta rungume ta, tana kiran sunanta. Ita ma sakin bokitin ta tana faɗin, sun kashe Abbati, har yanzu bai dawo ba. Ke kuma kin tafi, ba ki ko zuwa inda nake, saboda kin samu iyayenki ko Anti Hinde? Hannunta ta kama suka shiga cikin ɗakin, ta sa sauran yaran duk suka fita. Ta ce, Abida, ina so ki sa a ranki cewar Abbati ya rasu, ba zai dawo ba. Ki dinga masa addu'a kawai, kuma ki tsaya ki fuskanci rayuwa don Allah. Ina so ki shiga makaranta ko a nan garin ko kuma cikin gari, kin ji? Ta ce, yanzu, anti ke da kanki kike cewa Abbati ya mutu kuma na manta da shi? Anti, ke da kanki? Ta tashi daga kusa da ita tana girgiza kai alamun mamaki. Ta ce, shi kaɗai na sani, da shi na rayu, shi ne uwa da ubana, shi ya tsaya ya kula da ni yadda uwa ke kula da ‘yarta, ko zai rasa, ni zai kawo min. Anti Hinde ta tashi ta riƙo ta sai ta ƙwace. Ta ce, ba na jin akwai abun da za ki sake faɗa min da ya fi wannan zafi a zuciyata, don haka kin yi ƙoƙari. Ta ce, wai Abida, yaushe kika zama haka ne? Yaushe kika koma mara kunya mara tsoro haka? Ki tsaya ki fahimce ni mana, ba haka nake nufi ba. Ai na fahimce ki anti, ni ma ina so ki fahimce ni. Wallahi duk duniya ke ɗaya ce ma kawai zan iya tsayawa na yi wa magana haka, saboda kina da kima da mutunci a gare ni. Amma bayan haka, na gina ƙatotuwar katangar ƙarfe a tsakanina da kowa. Haka zan yi rayuwata ni ɗaya, insha Allah. Duk yadda ta so ta fahimce ta taƙi, gashi tana son mata maganar Bilal, amma yadda ta ɗau zafin nan sai ta fasa, saboda Baba Manu ya bata labarin komai, kuma ita dai da Abida ɗin za ta yarda da shi Bilal ɗin ma ta aura, a wuce gurin, amma dai ta fasa mata maganar. A taƙaice dai suka ɗan ba da labarin juna sama-sama. Ta fahimci Abida ba ta sauraron kowa, hakan ya sa kawai ta roƙi ta buɗe waya su dinga gaisawa. A nan take ba ta labarin cewar Gali ya sake ta. Abida ta yi murmushi tana taya ta murna. Sai ta tuno lokacin da Gali ɗin ya shigo da wasu, ya saka wuta a gidan marayu na Yalwa. Sosai abun ya shiga dawo mata lokacin da akan idonta komai ya faru. Ta so su yi maganar da Anti Hinde, amma ta ɓata mata rai sosai. Ta kawo mata kaya masu yawa har da kuɗi. Ta ce duk abin da take so ta yi mata magana, amma ta ce ita ba ta buƙatar komai, amma dole ta ajiye mata, har da mata faɗa ganin yadda gaba ɗaya ta koma. Suna fita kuwa sai kuka, kuka sosai har da ɗaga murya kamar an mata mutuwa, domin kewar Abbati ce kawai ta dawo mata. A irin wannan lokacin ne suke zama su yi hira, ta faɗa masa damuwarta ya yi mata maganinta, su zauna su yi shawara mai kyau da mara kyau. Tana cikin kukan Bilal ya shigo ɗakin, yana jin kukan nata har cikin zuciyarsa, kamar ya je ya rarrashe ta. Ya ce, dan Allah, ki bani aron lokaci mu yi magana, kuma akan shi wannan Abbati ɗan uwanki, muddin kina son jin labarinsa. Yana faɗa ta tsayar da kukan ta miƙe tsaye tana kallonsa, alamun ƙarin bayani. Bilal ya yi shiru, yana tunanin shawarar da Anti Hinde ta bashi, gashi kuwa kamar za ta yi amfani. Ɓangaren Zinaru kuwa, satin da ya wuce ne ta samu tikitin tsayawa takarar minista a sabuwar jam'iyyar tasu da ta koma, wanda mai girma gwamna ya san yadda ya yi har aka bata. Shi ya sa yau ta haɗa taro a gidanta na manyan mata, ana taya ta murna. Gashi shekara mai zuwa za a yi zaɓe, ana ta shirye-shirye. Har lokacin Alhaji Sadau bai ce komai ba game da sauya jam'iyyar da ta yi, domin dai bashi da jam'iyya shi ma bare a yi tunanin ko zai fito. Kuma mutane na ta son ya tsaya takara, suna ta masa alkawarin za su zaɓe shi, sai dai kuma shi ya san abin da yake hangowa. Ya san muddin ya fito takara a wannan karon, to fa asirinsa zai tono, saboda shi ya san Zinaru. Hakan ya sa ya ce shi ya haƙura da batun takara, duk kuwa yadda ya kai da son mulki. Amma dai tonuwar wannan asirin nasa zai lalata sunan gidansu. Gashi wasu jam'iyyoyin suna ta kawo masa tayin shiga saboda yana da mutane. Ko wancan zaɓen ba dan ɗansa ba, da zai yi wahala bai ci ba. Amma haka ya ture komai ya fito yana musu addu'ar zaɓen nagari.
Shi kan ba zai fito ba. Shi gaba ɗaya rashin lissafin Zinaru na bashi mamaki. Tana yin abu kamar yarinya saboda idonta ya rufe da siyasa. Idan ba haka ba, ta yaya daga shigarki jam'iyya za a baki takarar minista ko shekara 3 baki a ciki ba? Sannan shi tun daga lokacin auren Saif da yarinyar Alhaji Madu ɗin jikinsa ya bashi cewar amfani za su yi da ita, domin dai babu wanda za a yi wa ‘yarsa haka kuma ya yarda a zauna lafiya, amma bari ya ga gudun ruwansu. A lokacin da bikin ke ta karatowa ne, Saif ya ga fa da gaske suke, sai ya je har gidan ya zauna da ita Farida, ya faɗa mata cewar kar ta yarda a yi wannan auren, domin dai yana da wacce yake so. Sai dai ta nuna masa cewar ko baya son ta, ita tana son sa, kuma za ta zauna da shi har ta koya masa son ta. Aiko yana fita daga gidan ta ga ya turo mata saƙo ta WhatsApp. Tana buɗewa ta ga bidiyo da Abbati ya ɗauke ta ne, tsirara lokacin da suka sace ta. Bai tsaya nan ba, ita ma Momi ya tura mata, yana tabbatar mata da cewar idan har aka ɗaura zai saki sauran, kuma shi ba zai iya auren karuwa ba. Ba ƙaramin yaƙi aka yi akan wannan bidiyo ba, domin dai ya nuna cewar yana tare da su Abbati ne. Sun so ɗaga rikicin, amma kuma saboda shi ɗan social media ne yana sakin abu zai yaɗu, dole suka yi shiru. Gashi kowa ya kasa faɗa wa Alhaji Madu, har sai da aure ya rage kwana 2, Farida da kanta ta faɗa masa cewar ba ta so. Ko da ya tambayi dalili kawai ta fashe da kuka. Ya san akwai dalili, amma ya nuna ai komai ya wuce. Zinaru kan babu irin zagin da bata yi masa ba, har maganarsa ta daina amsawa, sai a kwanakin nan. Abin da ya bata mamaki yadda mai girma gwamna bai ce komai ba, sai ma cewa yake ai matar mutum kabarinsa ce. Lokacin da suka ga sanarwar ta Sadau akan ba zai yi takara ba, Hajiya Zinaru ta ce ka taimaka wa kanka kuwa wallahi. Anti Momi ta ce, to ai dama ba zai yi wannan gangancin ba, saboda ya san a hannu yake. Saif kuwa sosai ya yi shiru yana nazari, tabbas yin hakan shine daidai domin za a iya samun sauyi. Kallon Hajiya ya yi, ya ce don Allah Hajiya, kawai ki yarda, insha Allah wannan karan akwai alkhairi, kuma ki ci gaba da yin wannan addu'ar taki. Alhaji Sadau ya ce Saif, ba zan iya tsayawa takara ba, domin tsayawa ta daidai take da faruwar abubuwa masu yawa wanda ba za su haifar da ɗa mai ido ba. Hajiya ta ce saboda me? Shi ma Saif ya kalle shi, ya ce idan har akan wannan maganar ce babu abun da zai faru, don mahaifiyarka ta yi ciki ba shi zai hana kai mulki ba. Idan har a da ni ce nake hana ka, to yau ni mahaifiyarka na yarda ka fito takara a karo na 4, kamar yadda Saifullahi ya faɗa, sai ku sauya jam'iyya. Alhaji Sadau ya ji wani irin nadama da tausayin kansa ya kama shi. Ya ce Hajiya, ku fahimce ni, ba zan iya ba ne, amma za mu iya tsayar da shi Saif ɗin. Ya fito da mata ya yi aure shi ne kawai matakin dokokin ƙasar nan na yin shugabanci. Muddin mutum ya haura shekara 30 kuma yana da takardun makarantarsa. Lokaci ɗaya Hajiya ta fara girgiza kai, alamun ta yarda jin sharaɗin ya biyo da batun aure. Saif ya gwalalo idanu waje, wani irin tashin hankali mai lasisi yana bayyana akan fuskarsa. Tsawon wata 3 kenan yana bin mahaifin nasa akan ya tsaya takara, shi zai tallata shi, amma dole sai dai ya sake jam'iyya kamar yadda ya shirya. Amma Sadau ya ce ba zai sake yin takara ba saboda wani dalilinsa da bai faɗa musu ba. Shi kuma Saif yana ganin ƙwace mulkin hannun Madu shine zai iya sawa a tona masa asiri akan abubuwan da yake yi, domin dai ya samu labarin komai a bakin Hinde. Sosai ya sha wahala har sai da ya haɗa da Hajiya. Ita ma farko bata yarda ba, saboda sam ba ta son wannan mulkin. Amma da ya bayyana mata irin abubuwan da shi mai mulkin na yanzu yake yi, sai ta amince. Shi ne har ta sa ya zo yanzu suke roƙonsa, sai kuma ga abin da ya ce. Saif ya sharce zufar da ta karyo masa, ya ce Dadi, ta yaya ni da ba ɗan siyasa ba, ban san komai akan siyasa ba, zan tsaya takara kuma har na gwamna? Dan Allah Dadi ka bar wannan maganar, kai ɗin dai kai ne za ka yi insha Allah. Hajiya ta ce ni kaina Saifullahi hankali na ya fi kwanciya da kai ka tsaya ɗin kamar yadda ya ce, domin dai idan kai ne ba na tsoron komai, za ka yi adalci muddin ka ci. Shi kuwa ko ya ci ina tsoron kar a sauya masa tunani kamar yadda aka saba. Ina so ka samo mata 'yar mutunci wacce za ta dinga baka shawara ta alkhairi a ko'ina take.
Idan kuma ka bani dama, ni sai na zaɓo maka. Saif dai bai ce komai ba, shi ma Sadau ya tabbatar masa da cewar ai ita siyasa ko yau ka shige ta, muddin al'umma na son ka, to kai ne babba, kuma tun da kana da ni zan tsaya maka. Yanzu dai mu fara yin batun auren kafin a je na gaba. Kana da wacce kake so ne, ko dai ka bani wuƙa da nama? To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Ku danna subscribe domin mu haɗe a kashi na gaba, ku kuma yi sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.